Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabuwar wannan tashar tamu mai albarka mai suna Mahaƙa TV. Dan yau ka fara ziyartar Mahaƙa TV, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙarar sanarwa, da zarar mun yi sabon bidiyo za ka na gani akan lokaci. A yau bidiyon da muka kawo muku, mun kawo muku wasu fitattun jarumai na Kannywood wanda ba 'yan ƙasar Najeriya ba. Su ne. Akwai na farko shine Auta MG Boy. Auta MG Boy fitaccen mawaƙi ne da ya shahara daga bara zuwa bana, ya danne kowa. Waƙoƙin suna tasiri a cikin zukatan al'umma, amma ba ɗan ƙasar Najeriya ba ne, abin mamaki. Sai ta biyu ita ce Hadiza Gabon. Hadiza Gabon 'yar ƙasar Gabon ce, sannan ba 'yar Najeriya ba ce. Hadiza Gabon tana shirya fina-finan Hausa da kuma waƙoƙin Hausa abin a sha'awa, amma ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce. Ta samu ɗaukaka kuma a Najeriya. Sai ta biyu Amal, wacce ake ce mata Amal. Amal ta fito daga garin Chadi, ƙasar Chadi, ba 'yar Najeriya ba ce. Ta fito tana shirya fina-finan Hausa na masana'antar Kannywood kuma ta karɓu kuma ta yi suna. Sannan kuma an yi fina-finai da dama da ita manya-manya. Hatta Adam A. Zango, ta je hannun Adam A. Zango ya yi fim da ita. Hatta Ali Nuhu ya yi fim da ita, amma ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce. Sannan akwai Momi Nijar. Momi Nijar ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce, 'yar ƙasar Nijar ce. Amma ta zo tana shirin fina-finan Hausa a ƙasar Najeriya. Kuma sannan ta karɓu sosai, mutane sun santa sosai. Idan yau ka fara ziyartar tashar Mahaƙa TV, kar ka manta da danna mata alamar subscribing, ka danna mata ƙararrawa, sannan za mu muku bidiyo part 2 akan 'yan Kannywood wanda ba 'yan ƙasar Najeriya ba, da kuma tarihin rayuwarsu da kuma abubuwan da suka samu da komai da komai za mu kawo muku.